Kasidan ke daura. Wa ma Dalatun wa anfa'u min yafi yake yana kuma kenan a kare da ilimi samun ɗaukakan da babu sai maka ilimi to ba la maza su min ghairi kafar. Abin da yawar manzon Allah am samun Mimiyan sa cewa la'amruka ruka la ribhun wa lal aslu yaslam. La'amruka abin nan na sai wani ya sake kunna na ne kashe ma. Eh, ina magana gashi yana yi ya ɗauka ya za mu yi. Na san bai ba yanzu. Yayi? Kana ga yayi? In bai ba ka ɗauki nasa kawai, koya sun kunna tare ne shi yasa. Na'am. To ina muka tsaya ne? Muna magana da Amurka ko? Muka ce da Amurka asalin sa na rantse da rayuwarka ne. To amma kuma ba rantsuwan ake nufi ba. Shi yasa Laraba suna faɗansa ba da rantsuwa ba, shi yasa malamai ma suke amfani da wannan. So kar ka gan shi a littafi ka ce ai shirka ne yin haka ne, ba shirka ba ne. Kawai ya zama kamar irin sakilat ka ummuka. Saboda haka akwai wani malami da ya littafi akan wannan, ba zan iya tuna littafin ba, tun ina Madina na karanta shi. Duk irin wayannan abubuwan da Laraba suna faɗan su da mummunar addu'a ko da rantsuwa, amma yau da gobe Ba kuma ba wannan shine amsa. Amma kan kawo da Amurka za ka cewa na rantse da mahaliccin rayuwar daga wannan iskali. Mun fahimta? Idan ka ce ilimi, kuɗi ya fi ilimi, to ba ka yi adalci ba, ba ka yi adalci ba. Ya ce wa bainahuma bi nassil wahyi baunun sata'lamuhu idza taha qara'ta la in rafa'a al-ghaniyyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmika qad rafa'ta. Baunun, tsakaninsa akwai bambanci, tsakaninsu akwai bambanci bi nassil wahayi, da nassi na wahayi, wato da nassi na alqur'ani. Sata'lamu, zaka san shi, idza taha qara'ta, in ka karanta suratu Taha zaka gane akwai bambanci tsakanin kuɗi da baunu, akwai bambanci saboda Allah ta'ala ce wa qur rabbi zidni ilman a cikin Taha. To me yake nuna ilimi yafi kuɗi? Wa qur rabbi zidni ilman, ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Me yake nuna ilimi yafi kuɗi a nan? Saboda duk Qur'ani ba inda Allah ya ce wa qur rabbi zidni malan, ka ce Allah ƙara min dukiya, amma ya ce ka ce Allah ƙara mini ilimi. To kaga sai ilimi yafi me? Yafi dukiya kenan. To shi yasa aka ce, ya ce a nassin wahayi. Kalman baunun asalinsa masafa ne, bambanci ake. Baunun shasi', akwai bambanci mai nisa tsakanin kaza da kaza. To shine ma'anan baunun. Saboda haka bambanci tsakanin ilimi da ainihin dukiya, bambancin ma nisan sama da ƙasa ne, sai dai in ilimin bai ilmantu ba. In dai ilimin tacecce ne cikakke, to ba a haɗa shi ma da maganar dukiya. Yace la in rafa al-ghani liwa am rafata, la in rafa al-ghani, idan mawadaci ya daga liwa amali, tutan dukiya, wato ya samu wata ɗaukaka na dukiya, tutansa na filfilawa, to la'anta kai kuma liwa a ilmika, tutan iliminka ne kan rafata ka daga. Yanzu da tutan ilimi da tutan dukiya ne tafi nisa? Malamin da aka sani a Najeriya ya fi adadin masu kuɗin da aka sani, saboda kuɗi kafin a san ka sai sun bunƙasa, ba ƙaramin bunƙasa za su. Amma ilimi kuma ko baka kai rabin wani a ilimi ba za a iya sani ka. To kaga kenan tutan malamai ta fi filfilawa, tutan ilimi ta fi filfilawa akan tutan me? Tutan dukiya. Sannan kuma duk dukiyanka ba za ka iya wadatar da mutane da dukiyanka ba, amma ilimin ka fa za ka iya ba wa kowa kuma baka ragu ba, ko ina ya shiga kowa ya fa'idanta. Duk wanda ya zo gashi kawai kai ta bayarwa, kuma bai zai kare ba, kamar yadda jiya muka karanta. To amma dukiya fa ba za ka iya wadatar da mutane da dukiyarka ba. Saboda haka da iliminka kuma za ka iya, saboda shi yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Yace la in jalasa al-ghaniyu ala al-hashaya la anta ala al-kawakibi qad jalasta. La in jalasa al-ghaniyu, idan mawadaci ya zauna alal hashaya akan shimfiɗa ta alfahari, to la anta qad jalasta, kai kuma tabbas ka zauna alal kawakibi akan taurari. Wato shimfiɗan da mutum ya zauna a kanta tana nuna ɗaukakansa. In ka je kaga sarki kujeransa daban, mai kuɗi kujeransa daban, kaga zai nuna maka cewa shi wani ne. To amma shi malami yana zaune akan me? Taurari ne. Me ma'ana? Ɗaukakansa tana yawo a sama. Shi ba sai ka gan shi kan kujera ba, ana ambatonsa kawai shi. Da ka gan shi ka ga me? Ka ga ɗaukaka ne. Wannan kaman kinaya ne a ce kai kana saman taurari, ma'ana ɗaukakanka ta yi nisa. Kamar yadda Qadi yake cewa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi aqmusi ada wa kittu bi aqmusi ada thurayya dukuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta amadani nabiyya. Yana daga cikin abin da yake ƙara min daraja da ɗaukaka, har na kusa in taka tauraron surayya da maɗankuran takalmina, wato tafin ƙafata. Kasancewa na musulmi ko da kasancewa na cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in an ce mutum ya taka taurari, to ya ɗaukaka kenan, kinaya ne. To idan shi mai arziki ya zo ya sa shimfiɗa na alfurma a zaurensa, baka sa riga mai kyau mai tsada wanda ta fi tasa ba, amma ka fi shi ɗaukaka wajen al'umma. Baka zauna wuri mai tudu kamar nasa ba, amma ka fi shi ɗaukaka a wajen Al'umma, saboda kai ɗaukakan ka ma'anawiya ce ba hissiya ba. Saboda ka ɗaukakan ka kawai tana zukatan mutane ne, ba za a nuna ta ba, amma an san da ita. Shi ɗaukakan mai kuɗi kuwa sai an ga motar sa ce kawai ne mota ta alfahari, in an ga gidansa ce waye mai wannan gidan, in an ga shimfiɗansa, sai an duba wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Amma kai kuma ba a ganin abun, amma kuma yana sa maka ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta ƙololuwa. Alkawaki jam'u kawkab ko? Shi yasa Imam Ahmad yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Ilimi ba wata ɗaukaka da take sa'ata ga wanda niyyarsa ta yi kyau. Qalu kayfa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah? Qala an yanwi bihi raf'a jahli an nafsihi wa an ghayrihi, ko an tanwi bihi raf'a jahli an nafsika wa an ghayrihi. Suka ce ya niyyan za ta zama ingantacciya? In ce kai niyyan ɗauke jahilci wa kanka da kuma waninka da iliminka. Ya zama kai ne don ka ɗauke kanka jahilci kuma ka karantar da al'umma tsakani da Allah. To ilimi ba abin da yake daidai da shi a wajen saman taurari. Kalman alhashaya jam'i ne na hashiya. Hashiya shi kuɗa, firash. Alhasha kuma me? Alfurush, jam'in firash kenan. Shine ainihin cewa yana cewa ta zazzaɓi. Jibi ya dawo. Ina ji baitukan suna cikin balaga, Albalagatul Wadiha. Yana cewa wa za'irati ka anna biha haya'an wa laysa tazuru illa fi dhalami, bazaltu laha al-matarif wal hashaya wa afatha wa batat fi izami, ka anna subha yatruduha fatajri madami'uha bi arba'atin sujami, abinta ad-dahri indi kullu bintin wa kayfa wasalti anti min az-ziham. Kaga na wa bazaltu laha al-matarif wal hashaya, na ba ta mayafi da shimfiɗa don ta kwana a ciki, amma ta ce a'a, sai a jikina za ta kwana, zazzaɓin ke sai a jikinsa zai kwana. Kalmar hashaya tana nufin wato ainihin shimfiɗu. Ya ce wa in rakibar jiyada musawwamatin la'anta manahijat taqwa rakibta. Wa in rakibar jiyada, idan shi ya hau dawakai musawwamatin masu alama na ado, to la'anta kai rakibta ka hau manahijat taqwa, hanyoyi na tsoron Allah. Wanne ne yafi tsoron Allah? So da haka aljiya jam'u jawadin ne, in garman doki shine jawad, jam'in sa jiyadun. Yana cewa tazallu jiyaduna mutamaddiratin wa tadmuhunna bil khumri nisa'u. Qasidan Hassan bin Thabit ko wanda yayi raddi wa Abu Sufyan a lokacin da aka yi fatahu Makka. So aljiyad shine ainihin wato dawakai, amma aljiyad yana zuwa da jam'u jayyid, al ahadisul jihad, hadisai masu sunan littafi al ahadisul jihad al mukhtar. So haka musawwamatin su kuma jam'u musawwama, akwai shi a cikin alqur'ani ko ba zai kawo aya musawwamatan inda rabbik, abun yi wa alama. To da aka ce la'anta manahijat taqwa jam'u manhaj, idan mutum ya hau doki kamar sarki ko wani mai wadata yana takama ko manya-manyan motoci, to kai kuma ka hau tsoron Allah, kuma tsoron Allah akwai kurjini a tare da shi. Kuma in kana da tsoron Allah ba wanda ya kai daraja, ba wanda ya kai ka daraja wajen Allah da wajen bayin Allah. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi ku daraja wajen Allah shine wanda ya fi ku wato ainihin tsoron Allah. Saboda haka kai ka riƙe tsoron Allahnka, shi kuma ya je ya riƙe me? Ya riƙe ainihin dawakansa ko motocinsa ko gidajensa da sauransu. Kuma bai zai fi ka jin daɗi ba, don kai za ka samu wani walwala a zuciyanka wanda shi bai da shi. Don galibi masu kuɗi ba suna jin daɗi ba ne, suna cin daɗi ne. Za ka ci nama, za ka ci abun nan, abu mai daɗi, su abinci mai daɗi, ka hau abun hawa waye, amma zuciyanka kuma akwai damuwa a ciki. Amma in ka ji tsoron Allah, kana da ilimi, sai ka ga kai duk baka da wannan damuwa. Abun da yake cin ma bai zo maka ma a ranka, baka sashi a ranka ma, ballanta na in ka rasa shi ka ji wani damuwa. Abun da kake ci ya ishe ka, rigan da kake sawa ta yi maka, baka hango nasa. To sai ce wa mahma tadda abkar al-ghawani fa kam bikrin min al-hikam iftadahta wa laysa yadurruka al-ikhtaru shay'an idza ma anta rabbaka qad arafta. Wa mahma iftadda abkar al-ghawani, Ko yaya aka ce ya buɗe afkara budurcin algawani ‘yan mata, sai ta auren yara yana auren ‘yan mata jin daɗi, to fa kam biki wa min alhikami ilimi iftababta ka buɗe budurcinsu. Idan shi in ya haɗu da mace ko in ya auri budurwa yana saduwa da ita, amarya yana jin daɗi, zai buɗe budurcinta. To matan ilimi sababbin farin cikin da zaka ji sai ya fi nasa. Ai jiya mun karanta ko inda Zamakhshari ke cewa sahari li tanqihul ulumi ala zuri min wasli ghaniyatin wa dibi anami. Ina binciken ilimi ina karatu ya fi min daɗi akan in kwana da budurwa, in kwana da amarya. So kaga in shi yana aure aure, kai kuma kana karance karance kana jin daɗi, kuma zaka ji daɗin da shi ba zai ji ba, shi ba zai ji don ba abun. To zaka iftadda ma'ana buɗe budurci. Al-abkar jam'u bikirin, su ne yan mata. Al-gawani ko jam'u ghaniya. Ghaniya ita ce da ba ta buƙatar sai ta sa ka, su ne al-gawani ke abin da mufradinsa ghaniya. Ce mata don har sai ta yi kwalliya za ta yi ko azara'u, amma ba ka ce mata ghaniya. Jamaliya tana da kyau. Kun sa akwai irin wayannan yan mata cewa labisna alwasha la mutajammilati wa dalali ado jikin su sun ki idza kana ci gaba. Kamar cuwa-cuwa ba wanda yake ta shi yasa ni to idan wani ilimi da irin jin daɗin da ilimi yu'til hikmata yu'tal hikmata faqad Mai arziki yana neman su bai da su, ba ya samun su. Yace idza bi fina'i da'atihi anakta, idza anakta in ka durkusar da da'atihi a farfajiyar yi masa Allah ta'ala ta kuma kana ibada kana na ni'imo salihi bashar wanda da maka abubuwa masu yawa masu yawa da sababin wato ainihin ilimin da kake ɗauke da shi da kuma ibadan da kake. Kun ga ilimi dole sai da me? Sai da ibada. Zai sai in ilimi ba ka haɗa shi da tsoron Allah da da'a ba, to ba a samu amfanin wannan ilimin ba. Sai ka samu wannan ka zama cikakken malami, kuma za ka samu albarkan da ake samu a ilimi. Alfina'u shine mai farfajiya, jam'in sa afniya. Anakta ala in zili sauƙi ne na mahaifi da asuba kuma ya tafi, shine anaka. Yace faqabil bil qabuli li nushi qawli fa in arabta anhu faqad khasirta wa in ra'aytahu qawlan wa filan wa tajarta al ilaha bihi rabita. Faqabil ka fiskanta bil qabuli da karɓa li nushi qawli da nasiha arabta anhu, in ka bijire daga wannan nasiha ta ilan da aiki wa tajarta ilaha kai ka shi rabita zaka ci riba. Ma'ana idan ka bi magana ta nasiha na, aikin ka ka bi nasiha na, kai wa Allah to inna Allah ishtara min almu'minina kaman kasuwanci ne, Allah zai biya ka wanda kake mai aiki a bakinka mai tsoka to kamar ainihin sakamako. Saboda duniya bi shay'in wa tasurru waqtan, wani lokaci to ainihin sai ta faranta maka ba ne, wani lokacin ta ɓata maka rai. A duniya ba za a ce da yake so ma kana lil mar'i la budda an yara wala cikin farin ciki wataran kana tare da ƴan uwanka, wataran da rashin lafiya, haka kake ta wataran ta ɓata ta abin nan ta yau faranta maka ya taqulu bi mari haza cike da baki. Ganin An yi shine hukuma, amma dai zamani dai bai yawa ne. Surruka ba.
Biyahum bi shanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na qasidan ta'iyya ta Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda muke a nan inda ake daura, wanda ɗaliban arewacin Najeriya da suke karatu a jami'ar musulunci ta Madina suka shirya a nan Gwallaga cikin garin Bauchi. Yau za mu yi darasi na uku insha Allah. Za mu tashi wa ma yugunika tashhidul mabani iza bi jahli nafsaka qad hadamta ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan la amruka fil qadiyyati ma adalta. Wa ma yugunika tashyidul mabani, ɗaukaka gini, jam'u mabna, wato yin benaye kenan, ba zai wadatar da kai ba. Iza qad hadamta, idan ka rusa nafsaka ranka bil jahli da jahilci. Idan ka zama jahili baka da ilimi, to komin benayen da ka gina wannan bai zai wadatar da kai komai ba, bai zai kara maka ɗaukaka ba. So da ka gina rai ya fi gina gida, gina baɗini ya fi gina zahiri. Idan ka gina baɗininka sai ka gina zahirinka. So ma'ana dai ka gina kanka, ka gyara halayenka, ka yi ilimi, ka yi wa kanka wato gini ta kowane ɓangare na kasancewanka mutum kafin ka gina abubuwa da suke na zahiri. Amma in baka yi haka ba, to duk abin da kai na ɗaukaka ba zai wadatar da kai ba. Tashyid shi ne ɗaukaka ko aina ma takunu yudrikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyada, ay murtafi'a. So da haka mushayyada abun ɗaukakawa, tashyid shine me? Shine ɗaukakawa ne. Al-mabani ko jam'u mabnan. Mabnan shine block ko ka ce bene. Bene ana ce musu al-mabani, ana cewa bene mabna kamar yadda ake ce masa imara. To idan ka rusa kanka ko ka daga beni ba zai daga darajanka ba. Saboda haka ka gina kanka don ka daga darajanka. Sai ce ja'altal mala, ka sanya ilimi fawqal, ja'altal mala, ka sanya dukiya fawqal ilmi, sama da ilimi, jahalan don jahilci. La'amruka, na rantse da mahalicci rayuwanka, ma adalta, ba kai adalci ba fil qadiyati, a cikin mas'ala. Ka ɗauki ilimi ka ce shine sama da dukiya, to ba kai adalci ba, domin ilimi ya fi dukiya ta kowane ɓangare, ya fi dukiya ta kowane ɓangare. Al'ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al'ilmu anfa'u min kunuzil jawhari. Ilimi ya fi dukiya. Sai na Ali yake yana cewa shi ilimi gadin kai ke, dukiya kuma kai kake gadinta. Arzikinka sai dai ka dinga kula da shi, in kuɗi ne ka ajiye ka ɓoye ko menene, to ka kai kake masa wahala kenan. Amma ilimi kuma shi yake bin ka, yana gadin ka, yana kare ka, yana nuna cewa kai wane ne, yana sanya maka kurjini da sauransu. Saboda haka ilimi ya fi wato dukiya. Sannan dukiya tana karewa, ilimi kuma baya karewa. Ilimi da shi ake sanin Allah, da shi ake samun ɗaukakan da babu irinta. Saboda haka in an ce maka ilimi, to ba a maganan kuma maganan dukiya. La'amruka, wannan kalmar la'amruka na fassara ta na rantsewa da rayuwarka, amma asalin fassara ina rantsewa da mahalicci rayuwarka, haka na fassara ta. Amma asalin fassaranta la'amruka, na rantse da rayuwarka. To ya halatta ne ka rantse da rayuwar wani? Bai halatta ba, domin manzo sama ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. Man halafa min ghairi llahi faqad ashraka ko aw kafar. Duk wanda ya rantse da ba da Allah ba ya kafurta ko ya yi shirka. To sai ake samu kuma a littattafin malamai sai a samu irin wannan la'amurka. To karka ce a Qur'ani akwai la'amruka innahum lafi sakratin ya'ma. To Allah yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama. Anan ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullah. Wani yana daga cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Darajan da shi kaɗai yake da ita, ba wanda Allah ya rantse da rayuwarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah yana iya rantsewa da komai, wattini wa zaitun wa turi sinin, gashi ya rantse da bishiya da duwatsu da sauransu duka, da dare da rana, duk yana ga dama ya rantse da kowane abu don ba wani abu sama da shi. Amma kai kuma ba halatta ka rantse sai da Allah. To sai ake samun kuma kalmar da Amurka a cikin littattafan malamai wanda kuma sun san da wannan. Har Ibn Qayyim a cikin mimiyar sa cewa la amruka, abin nan, la amruka la ribhun wa lal aslu yaslam. Kaga nan ma ya rantse ya ce la amruka, la amruka mal insanu illa bi dini ولا تتركوا التقوى اتكاء على النسب لقد رفع الإسلام سلمان فارس كما وضع الشرك النصيب أبانا. To me yasa suke yin haka? Shine amsa shine Larabawa suna aiki suna faɗan la'amurka asalin sa rantsuwa, amma har ya zama ba rantsuwan ba, suna faɗan sa ba rantsuwan suke nufi ba. Kun fahimta? Balarabe zai ce maka la'amurka amma ba ana nufi na rantse da rayuwarka ba. A'a, kawai yana ƙarfafa magana ta kawai shikenan. Wanda za a ce aqra halqa, aqra halqa, aqra Allah ya soke ki, halqa Allah ya sa miki ciwon makogoro. Amma Larabawa sai su faɗa ba haka suke nufi ba. Za su ma aka ce ina Safiya, ya ce ina Safiya aikin haji, aka ce tana haila, sai ce aqra halqa habisatuna. Kaga ba mu wani addu'a ya mata. Irin sakilatka ummuka, ya ga Mu'azu, sakilatka ummuka wa hal yakubu an-nas fi nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. So da ka sakilatka ummuka asalin sa mahaifiyar ka kai asarar ka, kamar an haife ka in ya asar ka, amma ba haka ake nufi ba. Kawai dai a nuna maka abin da kai ba daidai ba ne. Ni ban gane wannan ba.
Ba musu mark ne suke rubuta.
Ko suna missing marks duka ba sa yi, to ya za mu yi? Sai mu gyara. Ko ɗaya ɗaya jona ɗaya ba, ko da zai na sa su a jiku daban-daban, ko ya kuri kai ka dakatar ko za ka yi editing? Shi ne nasa.
Wannan nashi.
Wannan naka.
Yawa shi ne na.
To ya za a yi yanzu?
Ina gaba shi a ƙasa. Ba shi kawai a ƙasa.
A ƙasa? Ya yi lilo?
Eh, ba shi kawai a ƙasa.
To zai yi? Sai mu gwada mu gani. Yana yi? To za mu koma baya ne ko ya za mu yi? Yana yi? Ya yi? Baya yi. So sai ku kashe ɗaya ɗaya sai ya yi abin nan da ɗaya. Wanne ne hoton sai fi fita yi? Wannan na sai fita sai ɗaya jona da ɗaya. Sai mu kashe ɗaya mic ɗin, kun kunna tare ne. Tare kuka kunna shi yasa. Ko kuma a kashe wani a sake kunna. Koya? Mu kashe mu sake kunna dukansu. Na ne kashe ba nan ba ne? Tsakiyar nan ko? Don na kashe kashe.
Yayi?
Ya. Eh? Ina magana da shi. Okay. Yana yi? Ya ɗauka? Ya za mu yi?
Kai da ka ci gaba?
Na san bai ba yanzu?
Ya ɗauka?
Ya yi? Kana ga ya yi? In bai ba ka ɗauki nasa kawai, koya? Sun kunna tare ne shi yasa. Na'am. To ina muka tsaya ne? Muna magana da Amurka ko? Muka ce da Amurka asalin sa na rantse da rayuwarka ne, to amma kuma ba rantsuwan ake nufi ba. Shi.
Yasa Laraba suna faɗansa ba da rantsuwa ba, shi yasa malamai ma suke amfani da wannan. So kar ka
Kawai ya zama kamar irin sakilatka ummuka ne. To da ka akwai wani malami da ya littafi a kan wannan, ba zan iya tuna littafin ba, tun ina Madina na karanta shi. Duk irin wannan abubuwan da Laraba suna faɗan su da mummunar addu'a ko da rantsuwa, amma yau da gobe sai zama ba mummunar addu'a ake nufi ba kuma ba rantsuwa ake nufi.
Aka cewa na rantse da mahaliccin rayuwarka, shikenan ka fita daga me? Daga wannan iskali. Mun fahimta? Idan ka ce ilimi, kuɗi ya fi ilimi, to ba ka yi adalci ba, ba ka yi adalci ba. Ya ce wa bainahuma bi nassil wahyi baunun sata'lamuhu idza taha qara'ta, la in rafa'a al-ghaniyyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmika qad rafa'ta. Wa bainahuma baunun, tsakaninsa akwai bambanci, tsakaninsu akwai bambanci bi nassil wahayi, da nassi na wahayi, wato da nassi na Alqur'ani. Sata'lamuhu, zaka san shi, idza taha qara'ta, in ka karanta suratu Taha, zaka gane akwai bambanci tsakanin kuɗi da ilimi. Baunu, akwai bambanci, saboda Allah ta'ala ce wa qur rabbi zidni ilman a cikin Taha. To me yake nuna ilimi ya fi kuɗi? Wa qur rabbi zidni ilman, ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Me yake nuna ilimi ya fi kuɗi a nan? Saboda duk Qur'ani ba inda Allah ya ce wa qur rabbi zidni malan, ka ce Allah ƙara min dukiya, amma ya ce ka ce Allah ƙara mini ilimi. To kaga sai ilimi ya fi me? Ya fi dukiya kenan. To shi yasa aka ce a nassin wahayi, kalman baunun asalinsa masafa ne, bambanci ake nufi. Sai a ce bainahuma baunun shafi', bambanci mai nisa tsakanin kaza da kaza. To shi ma'anar baunun, bambanci tsakanin ilimi da ainihin dukiya, bambancin ma nisan sama da ƙasa ne, sai dai in ilimin bai ilmantu ba. In dai ilimin tacecce ne cikakke, to ba a haɗa shi ma da maganar dukiya. Yace la in rafa al-ghaniyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmika qad rafa'ta. La in rafa al-ghaniyu, idan mawadaci ya ɗaga liwa'a malin, tutan dukiya, wato ya samu wata ɗaukaka na dukiya, tutansa na filfila, to la anta, kai kuma liwa'a ilmika, tutan iliminka ne rafa'ta. To da tutan ilimi da tutan dukiya, wanne tafi nisa? Ta ilimi. Yanzu adadin malamin da aka sani a Najeriya ya fi adadin masu kuɗin da aka sani, saboda kuɗi kafin a san ka sai sun bunƙasa, ba ƙaramin bunƙasa za su. Amma ilimi kuma ko baka kai rabin wani a ilimi ba, za a iya sanin ka. To kaga kenan tutan malamai ta fi filfilawa, tutan ilimi ta fi filfilawa akan tutan me? Tutan dukiya. Sannan duk dukiyanka ba za ka iya wadatar da mutane da dukiyanka ba, amma ilimin ka fa za ka iya ba kowa, kuma ba ka yi ba, ko ina ya shiga, kowa ya fa'idanta. Duk wanda ya zo gashi kawai kai ta bayarwa, kuma bai zai kare ba, kamar yadda jiya muka karanta. To amma dukiya fa ba za ka iya wadatar da mutane da dukiyarka ba. Saboda haka da ilimin ka kuma za ka iya, saboda shi ya bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadat. Yace la in jalasa al-ghaniyu ala al-hashaya la anta ala al-kawakib qad. La in jalasa al-ghaniyu, idan mawadaci ya zauna ala al-hashaya akan shimfiɗa ta alfahari, to la anta qad jalasta, kai kuma tabbas ka zauna ala al-kawakibi akan taurari. Wato shimfiɗan da mutum ya zauna a kanta tana nuna ɗaukakansa. In ka je ka ga sarki kujeransa daban, mai kuɗi kujeransa daban, kaga zai nuna maka cewa shi wani ne. To amma shi malami yana zaune akan me? Taurari ne. Me ma'ana? Ɗaukakansa tana yawo a sama. Shi ba sai ka gan shi kan kujera ba, ana ambatonsa kawai shi kenan. Da ka gan shi ka ga me? Ka ga ɗaukaka ne. Wannan kaman kinaya ne a ce kai kana saman taurari, ma'ana ɗaukakan ka ta yi nisa. Kamar yadda Qadi yake cewa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kidtu bi aqmusi ada'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Yana daga cikin abin da yake ƙara min daraja da ɗaukaka, har na kusa in taka tauraron Surayya da matsankuran takalmina, wato tafin ƙafata.
Kasancewa na musulmi ko da kasancewa na cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an ce mutum ya taka taurari, to ya ɗaukaka kenan, kinaya ne. To idan shi mai arziki ya zo ya sa shimfiɗu, shimfiɗa na alfurma a zaurensa ko a falonsa ya zauna, to kai kuma kan taurari kake zama. Baka sa riga mai kyau mai tsada wanda ta fita ba, amma ka fi shi ɗaukaka a wajen al'umma. Baka zauna wuri mai tudu kamar nasa ba, amma ka fi shi ɗaukaka a wajen al'umma. Saboda kai ɗaukakan ka ma'anawiya ce, ba hissiya ba. Saboda ka ɗaukakan ka kawai tana zukatan mutane ne, ba za a nuna ta ba, amma an san da ita. Shi ɗaukakan mai kuɗi kuma sai an mota sa ce kawa ne mota ta alfa, in an gidansa ce wani ne wannan gidan, in an ga shimfiɗansa sai an duba wa'innan abubuwan gaba ɗaya. Amma kai kuma ba a abun, amma kuma yana sa maka ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta ƙololuwa. Bihi raf'al jahli an nafsika wa an ghairi. Suka ce ya niyan za ta zama ingantacciya? In ya ce kai niyan ɗauke jahilci wa kanka da kuma waninka da iliminka. Ya zama kai ne don ka ɗauke kanka jahilci kuma ka karantar da al'umma tsakani da Allah. To ilimi ba abu da yake daidai da shi a wajen ɗaukaka. Shi yasa aka ce kawai kai ka haura ma saman taura. Kalman alhashaya jam'i ne na hashiya. Hashiya shine shimfiɗa. Alhasha kuma alfurush shi ne ainihin shimfiɗa. Akwai wani yana cewa ina cewa ta zazzaɓi, ko kenan ko irin zazzaɓin da yau zai zo gobe ka samu lafiya, jibi ya dawo. Ina ji baitukan suna cikin balaga, Albalagatul Wadiha. Yana cewa: wa za'irati ka anna biha haya'an wa laysa tazuru illa fi zalami, bazaltu laha al-matarif wal hashaya wa afatha wa batat fi izami, ka anna subha yadrusuha fatajri madami'uha bi arba'atin sujami, abit ad-dahri indi kullu bintin wa kayfa wasati anti min ziham. Wa bazaltu laha al-matarif wal hashaya, na ba ta mayafi da shimfiɗa don ta kwana a ciki, amma ta ce sai a jikina za ta kwana. Zazzaɓin kenan, sai a jikinsa zai kwana. Kalmar hashaya tana nufin wato ainihin shimfiɗu. Ya ce wa in rakibal jiyada musawwamatin la anta manahijat taqwa rakibta. Wa in rakibal jiyada, idan shi ya hau dawakai musawwamatin masu alama na ado, to la anta kai rakibta ka hau manahijat taqwa, hanyoyi na tsoron Allah. Wane ne yafi tsoron Allah? So da haka aljiya jam'u jawadin ne, ingarman doki shine jawad. Yana cewa lokacin da aka yi fatahu Makka. To aljiyad shi ne ainihin wato dawakai, amma aljiyad yana zuwa da jam'u jayyid, al ahadisul jiyad, hadisai masu sunan littafi al ahadisul jiyad al mukhtar. So haka musawwamati su kuma jam'u musawwama, akwai shi a cikin Alqur'ani ko ba zai kawo ayan musawwamatan inda rabbika, abun yi wa alama. To da aka ce la anta manahijat taqwa, jam'u manhaj, idan mutum ya hau doki kamar sarki ko mai wadata yana takama ko manya manyan motoci, to kai kuma ka hau tsoron Allah ka, kuma tsoron Allah akwai kurjini a tare da shi. Kuma in kana da tsoron Allah, ba wanda ya kai daraja, ba wanda ya kai ka daraja wajen Allah da wajen bayin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja wajen Allah shine wanda ya fi ku wato ainihin tsoron Allah. Saboda haka kai ka riƙe tsoron Allah ka, shi kuma ya je ya riƙe ne, ya riƙe ainihin dawakansa ko motocinsa ko gidajensa da sauransu. Ko da zai fi ka jin daɗi ba, don kai za ka samu wani walwala a zuciyarka wanda shi ba da shi. Don galibin masu kuɗi ba suna jin daɗi wani suna cin daɗi ne. Za ka ci nama, za ka ci abun nan, abu mai daɗi, su abinci mai daɗi, ka hau abun hawa waye, amma zuciyanka kuma akwai damuwa a ciki. Amma in ka ji tsoron Allah, kana da ilimi, sai ka ga Kai duk baka da wannan damu. Abin da yake cin ma bai zo maka ma a ranka, baka sashi a ranka ba, balle tana in ka rasa shi ka ji wani damuwa. Abin da kake ci ya ishe ka, rigar da kake sawa ta yi maka, ba ka buƙa, ba ka hango dansa. To sai ce wa mahma tabda afkar al-gawani fa kam bikrin min al-hikam iftadahta wa yaqalu shay'an idza ma anta rabbaka qad arafta. Wa mahma tabda afkar al-gawani, ko yaya aka ce ya buɗe afkara budurcin algawani yan mata, wato ya ta auren yara, yana auren yan mata, yana buɗe budurcinsu, yana jin daɗi. To fa kan bikiri, to kai da yawa budurwa, min alhikami na ilimi, iftabarta ka buɗe budurcinsu. Idan shi Wani lokacin kana cikin farin ciki, wani lokacin kuma kana cikin me? Bacin rai. Wani ya ce samaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alayhi thamaniya surur
wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Kaga dole abubuwa da ne, wata ran kana cikin farin ciki, wata ran cikin bacin rai, wata ran kana tare da yan uwanka, wata ran masoyanka kenan, wata ran ka rabu da su, wata ran kana cikin sauƙin rayuwa, wata ran kana cikin tsanani, wata ran baka da lafiya, wata ran kuma kana cikin rashin lafiya. Haka kake ta jujjuyawa. To haka duniya take, wata ran ta ɓata maka, wata ran kuma ta abin nan ta gyara maka. To amma kada faranta maka inda take ya ruɗe ka, ka bar me? Ka bar addini. Faranta maka ya ruɗe ka, ka bar addini. Saboda wata ran za ta saka kuka. Yace hiya duniya taqulu bi mil'i fiha hadari hadari min fathi wa batshi ولا يغرك مني ابتسام فقولي مضحك والفيل مبكي. Duniya tana gaya maka da cike da bakinta, tana cike da bakinta, tana cewa ne ka yi kaffa kaffa, ka yi kaffa kaffa. Maganar da zai sa ka dariya, amma aikin ta kuma zai ainihin sa ka kuka. Ka yi kaffa kaffa da kamun duniya. Saboda haka kar ka damu wata ran kana cikin farin ciki ko ta
Zuwa ga addininka. Kalmar hiqbatan shine zamani ko akwai a Qur'ani, labithina fiha ahqaba, zamani mai yawa. Wasu an yi saɓani shekara 100 ne ko 1000 ne shine hukuba, amma dai zamani dai mai yawa ne. Da ya ce wa tasurru waqtan, kaga tasuka, sai ya ce wa tasurru, bai ce wa tasurruka ba, ba sai ya faɗa ma. Inda zai faɗa baitin zai kare, amma ko bai faɗa ba ka sani. Wa hasu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Abu duk abin da aka sani in ka shafe shi babu wani matsala. Kamar za ka ce in an ce man indakuma, waye a wurin ku, sai ka ce zaidun, ba sai ka ce zaidun indana ba, ba sai ka ce indana ba. Saboda haka ana iya abun nan, ana iya shafe maka abun da ka sani ba sai an faɗe shi. Shi yasa da ya ce tasurru ana nufin tasurruka ne, ba sai an faɗa ba. Yace idza lam aji wa in fa wallahi la adari idza yammamtu ardan uridu alkhaira ayyuhuma yalini asharru alladhi ana abtaghihi am sharru alladhi huwa yabtaghini. Kaga ya ce fa wallahi la adari idza yammamtu ardan, wallahi ban sani ba in na nufi wata ƙasa, wani gari, uridu alkhaira, ina nufin alkhairi, ayyuhuma yalini, wanne ne zai bi ni a ciki? Kaga bai faɗi sharrin ba. Tun da ya ce ayyuhuma, kaga kenan ina nufin alkhairi da kuma sharrin da yake bi na. Shine alsharru alladhi ana abuna alkhairu alladhi ana abtaghihi am sharru alladhi huwa yabtaghini. Alkhairin da nake neman ne zai dan samu ko sharrin da yake nema shi zai same ni. Kaga bai faɗi sharrin a farkon ba, amma ya ce ayyuhuma, saboda an riga yadda maganar ta koro zaka gane menene ya shafe. To shi ma wannan haka ne, kuma wannan akwai shi a Qur'ani da yawa. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azab. Ulaika alladhina yad'una, akwai abin da aka shafe a nan, ai ulaika alladhina yad'una hum, kafuran nan waɗannan da suke bauta musu, ai mala'ikun da suke bauta su ma suna neman kusanci ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, suna rige-rige, suna ƙaunar ramar Allah, suna tsoron azabar Allah. To kaga ulaika alladhina yad'una hum, sai aka shafe hum din, kaddara shi abin nan, kaddara shi za a yi. Yace wa ghayatuha idza fakkarta fiha ka fai'ika aw ka hulmika idh halamta. Wa ghayatuha, matikar rayuwar duniya, idza fakkarta fiha, in kai tunani a cikin ta, ka fai'ika, kamar inuwarka ne, aw ka hulmika, ko kuma kamar mafarkinka ne, idza halamta, in kai mafarki. Wato ita duniya din matikarta kawai kaman inuwa ne, yazulu ma'a zawali shams. Saboda haka inuwa zaka ganta da safe a yamma mai tsawo, tana raguwa, tana raguwa, inuwa ta zo tsakiya sai kaga rana ta zo tsakiya ba inuwa. In ta koma yamma sai kaga ba inuwa ma a yamman, sai dai me, sai dai gaba. To haka duniya take tafiya. Tana yanzu ai ta kusan karewa gaba ɗaya, don mun zuwa ƙarshe ne, mun zuwa ƙarshe, don maza suna shine ƙarshen annabi. Saboda haka babban sharaɗin tashi alƙiyama zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sharaɗi na farko, wato abin nan alama ta farko. To kaga kamar yadda inuwa take raguwa, haka rayuwar duniyan take raguwa har ta ƙare. Kuma auka hulmin, ko kuma kaman mafarki.
Yanzu za ka yi mafarki ka je Makka kana tsawafi kana, sai ka farka kawai ka ga sai a ɗakin ka kake. Ko ka je Amerika kana yawo, sai ka ganka sai a ɗakin ka kake. Shikenan kuma an kaga manga an ƙare. To haka shi ma ita ma rayuwa kamar mafarki ne, ka ru'ya manami, kamar mafarki ne, sai ka mutu amma za ka gane. Saboda annasu niyamun wa idza matun tabahu, mutane suna bacci sai sun mutu sai su farka. So in ka farka za ka gane cewa akwai wannan wato ainihin matsala ne. Sai ya ce sujinta biha wa anta laha muhibbun fa kaifa tuhibbu ma fihi sujinta. Sujinta biha, an daure ka a nan duniya, an sa ka a sijin gidan yari, wa anta laha muhibbun, amma kuma kana son ta. Fa kaifa tuhibbu ma fihi sujinta, ta ya kake son abin da aka daure ka a cikin sa? Ai duniya kurkuku ne ko ga mumini, ya zo a hadisi ingantacce ne, a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, saboda kana da baibaye da umarni da hani, a takure kake a duniya. To ya kake son abin da kake takure a cikin sa? Lahira ne zaka je ka baje a aljanna, ka miƙe kafanka yanda kake so, babu doka a lahira, ba wani kalan abun jin daɗi da babu. To amma nan a takure kake, ba za ka samu abin da kake so ba. Wani abu ma sai a ce maka haramun ne, ba za ka yi amfani da shi ba, ko zai cutar da kai, ba za ka yi amfani da shi. To yaya inda kake takure za ka ji kana son sa, ga can inda za ka walwala? Kaga ba ka yi tunani ba, tunaninka ba mai kyau ba ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Saboda haka lahira ita ce tafi. To dukkan mu nan a cikin gidan yari muke, don ba za ka yi abin da kaga dama ba. Wa tud'imuka at'ama wa an qaribin satad'amu minka ma fiha da'imta. Wa tud'imuka at'ama, duniya tana ciyar da kai abinci, wa an qaribin, amma nan kusa satad'amu, da sannu zaka ci ma fiha, za ta ci ma fiha da'imta, abin da ka ci minka da gare ka. Wato za ta ciyar da kai, amma kuma za ta ci abin da ta ciyar da kai. Me ma'ana wannan magana? Ɗayan biyu. Yanzu kana cin abinci a duniya ko? To amma nan gaba za ta dinga zabge maka jiki, kana tsufa, kana karewa, kana karewa, har ka yankwane. Ko kuma idan ka mutu, ita duniyar za ta cinye ka, tsutsa ta cinye ka, jikinka gaba ɗayansa ya ƙare. Kaga abin da ta ciyar da kai ɗin nan ta sake cinye shi. To me yasa za ka ruɗu da ita? Ka koma ka nemi ilimi, ka koma zuwa ga Allah. Wata abin da ya ce wa ta'ara illa bista biha thiyaban wa tuksa in malabisiha khalata. Wa ta'ara, zaka tsiraita, illa bista biha thiyaban, idan ka daura tufafi a nan duniya, ko ka duk tufafin da ka sa, in ka mutu za a cire maka me wannan tufafi din. Wa tuksa, ayi maka tufafi, in malabisiha, idan tufafin duniyan, khalata, ka cire shi. Idan ka mutu aka cire maka tufafin ka, za a sa maka tufafin tafiya kabari, shine me? Shine likafani. Saboda haka kenan duk abin da kake sa a nan duniya kar kai alfahari da shi, in ka mutu duk tube shi za a yi, sai dai wani ya sa ba kai ba. Za a sa maka me? Likafani ne, farin tufafi, shikenan da shi zaka tafi lahira. Kamar yadda abincin da ka ci duniya za ta cinye, to haka rigan da ka sa ma duniya za ta cinye ta. Saboda haka nan gaba za ka zama baka da riga. Amma kaga lahira fa, babu ainihin tsiraici a lahira, babu rana a lahira. Yace wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin ka annaka la turadu lima shahidta. Wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin, kana halattan dafna khillin, bunne aboki, kulla yawmin, kowace rana. Abokinka, dan uwanka wani ya rasu, ka je makabarta ka halarci bunne shi. Abokinka wani ya rasu, ka annaka la turadu, sai ka ce kai ba a nufin kalima shahidta, ga abin da ka halarta. Saboda haka kai kullum kana zuwa bunne mamata, amma kai kuma ayyukanka suna nuna me? Kamar ma kai ba bunne kan za a yi ba, kuma alhalin bunne ka za a yi. Ya kamata in ka je aka bunne wani da kai, kai tunanin kai ma wata nan za a kawo ka. Amma kar ka rafkana, baka neman ilimi, baka tsoron Allah, baka aiki da iliminka, kamar ma ba lahira zaka tafi ba. To ka tina akwai kabari, kai ma zaka shiga. Ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal, al maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rafkana baya aiki, buri ya rinjaye shi, ya ruɗe shi, dogon buri. To ka sani cewa kabarinka shine akwatin aikinka, kuma mutuwa za ta zo maka kwatson ne ba tare da ta yi maka sallama ma ko ta baka notice ba. Saboda haka kai kana zuwa rakiyan bunne gawa, amma kuma halayenka suna nuna kaman kai ba bunne ka za a yi ba.
To ka sani cewa za ka mutu, kuma za a binne ka, kuma za a maka tambayoyi a cikin kabari. In ka mutu ma ba haka kawai za a barka ba, akwai man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'isna wa nus'alu ba'dahu an kulli khair, an kulli shay'in. So da haka da za in mutum muka mutu barin mu za a yi, to da dukkan ma mutuwa sai ta zama hutu akan kowa, sai dai in mun mutu za a tashe mu kuma a tambaye mu akan kowane irin abu. To kaga ya kamata in kana zuwa bunne mamata, to kai kuma ka dinga tunanin kai ma wata ran za a kai ka. Al-khillu shine me? As-sadiqul khalis, aboki tacicci, wato wanda ba yaudara abokantakansa. In ka ce kalmar sadiq kawai ba za ta ba da ma'anan alkhillu ba, shine badadi wanda yake abokantakan yake saboda Allah, son ka yake saboda Allah, shine alkhillu. Wanda ma wasu ke cewa a yanzu babu irinsa a duniya ko irin wannan abokin. Ka wanke kayanka ka goge, za ka tafi auren abokinka, ka shiga wanka, kafin ka fito sai abokinka ya zo ya sa, kawai bai nemi izininka ba saboda abokantaka. Da ya zo ya sa ka fito wanka, za ka sa kaya, sai ka ga ba wa innan sababbin kayan da ka ɗinka na angwanci, na zuwa angwanci, sai ka ɗauki tsofaffin kayanka ka sa, kuma ba za ka ji ranka ya ɓaci ba ko kaɗan, kana cikin farin ciki, kana jin daɗi abokinka ya sa wannan kayan. Akwai irin wannan abokanan? Ƙila za a samu, na Allah ba ya ƙare. To amma dai wani ya ce babu, ya ce salasatun laysa laha wujudu: al-khillu wal al-ghulu wal anqa wal khillu al-wafi. Yace abubuwa guda uku babu su, faɗan su kawai ake yi. Al-ghulu fatalwa, ya ce babu, al-anqa da gaggafa, wal khillu al-wafi da asalin aboki tacicce, cikakken aboki, suka ce babu shi. To amma dukan su akwai, na Allah ba a karewa. Shi ma abin al-ghulu shine fatalwa, suka ce babu fatalwa. To amma Laraba sun ta faɗan fatalwa a waƙoƙinsu ko? Ayaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi agawali, kaga jam'u gulin kenan. To amma suka ce a faɗan suke yi, wani abun ne suke tsorita mutane da shi. Yanzu a nan waye san fatalwa? Wanda ya sani? To amma da an faɗi fatalwa zaka ce me? Ka san cewa wani abu ne abun tsoro. Amma kowa yanda zai siffanta maka daban ne yanda zai siffanta. Kamar a ce dodo, ko yaro ne ka ce wa dodo sai ya ji tsoro. To me dodon? Me ne dodon? To kaga duk abin da suna iya faɗansa babu shi ɗin, ana iya faɗansa kuma ya zama me? Ya zama ba lalle akwai shi ba. Akwai wani kuma akwai shi ɗin amma ba a gane menene ba. Abin da ta ake cewa tal'u haka annahu ru'usu shayatin, kaman hudansa kaman kan sheda, kaman kan aljani ne. To wa san aljani? Saboda an sani cewa an ce aljani kawai abun tsoro ne, sai ake kwatanta me abun da kawukan aljanu. To al'anqa'u gaggafa, wani tsuntsu ne wanda wai daga sama yana iya saukowa ya ɗaura ƙumi ya yi sama da shi ya je ya cinye shi. Ka taɓa gani wannan tsuntsun? Shine gaggawa. To wani shi ce babu shi. To sai alkhillu ce wannan badadi. To shine ma'anan alkhillu dai kawai tacaccen aboki, zai wuya a ce babu shi, za a samu, na Allah baya karewa. To kana bunne abokanenka, kai kuma kamar ma ba mutuwa za ka yi ba. Ya kamata ka san cewa za ka me? Za ka mutu, domin mutuwa akwai wa'azi a cikin takafa bil mauti wa'izan. Mutuwa ta isa ta zama mai wa'azi. Alwa'izu samit kenan, wato wa'azi wanda yake mai shiru, shi baya magana. Tashhadu, kaga shahida yana da zuwa ma'ana guda, shahida habara, wato shahida mai ma'anan ka halarta shine a nan. Akwai shahida kuma mai ma'anan itirafi da wani abu, shine ka ba da shaida, ba da shaida. Kowanne a muhallin sa ake fassara shi. ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت. ولم تخلق ba ahli duniya ba, lita'muraha don ka raya ta ba, walakin lita'buraha sai dai don kai izina da ita, ta zame maka wa'azi. Fajidda kai ƙoƙari, lima khuliqta ga abin da aka halice ka da sababin sa. Mene aka halice ka don shi? Shine bautan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. So da haka kai ƙoƙari ka bauta Allah ta'ala, amma duniya ba halice ka don ka raya ta ba, an halice ka ne kawai don kai izina da ita. Ko kuma walakin li ta'buraha, iya ɗaukan kuma li ta'bura don ka ƙetare ta, wannan ma kila zai fi. Ba halice ka don ka raya duniya ba, walakin li ta'bura sai don ka ƙetare ta kawai. Al'uburu shine me?
Ƙetare abu. Itibar kuma shine me? Lura da abu da ɗaukan wa'azi. To duniya in ka tsaya kana ta gine-gine, to ka zo ka raya ta ne? Ai ka zo ka wuce ne ka tafi me? A tafi lahira. Shine inna lillahi ibadan futuna tallaqu ad-dunya wa khafu al-fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu sa'ira al-amali fiha sufuna. Sai suka ɗauki duniyan kaman kogi ne, bare mu nemi jiragen ruwa mu haura, za a tafi lahira. To sai suka ce kyawun ayyuka su ne jiragen ruwa din. To kaga kenan an halicce ka a duniya, ba a halicce ka a duniya li ta'amuraha don ka raya duniya ba, walakin li ta'bura don ka ƙetare ta ka tafi lahira. Nan mun zo wucewa ne fa, eh, don inda muka fito din ma ba mu san ina ba ne ma. Eh, ai wasu sun rayu shekara dubunnai kafin mu mu zo, muna can wani abu ba mu san ma me, muna babu kawai. To sai ka zo duniya kuma za ka tafi lahira, rayuwar da ba ta ƙariya. Kaga ka zo wucewa ne kawai, ka zo ƙetarewa ne. Wa in hudimat fazidha anta hadman wa hassin amra dinika mastadata. Wa in hudimat, idan aka rusa duniya, fazidha, ka ƙara mata hadaman rusawa anta kai. In aka lalata duniya ka ƙara lalata ta, duniya ba komai ba ne. Wa hassin amra dinika, ka kiyaye al'amuran addinin ka mastadata gwargwadon iko. In kana da hankali, duniya ba wurin zama ba ne, ka tsare addinin ka, shine ma'ana wa hassin, daga hasana shine tsare abu. Ka tsare addinin ka mastadata gwargwadon iko. Duniya kuma aka lalata ta ka ƙara lalata, don lalacecciya ne ma ita, ba wani abu ne kawai, wurin neman guzuri ne kawai na wato ainihin lahira. To kar ka ɗauki duniya wani abu kenan. Za ga wasu duk rayuwansu kawai gina duniya ne, suna ɗaukan ta ita ce muhimmiya, addinin su ba komai ba ne, suna mantawa da lahiransu. Wala tazan alama fata minha idza ma anta fi ukhraka fusta. Wala tazan, kar kai bakin ciki, alama fata minha, akan abun da ya kubuce na duniya. Wai wani abu ya kubuce maka, baka samu wata sarauta ba ko wata dukiya ko wani abu ba na ɗaukakan duniya. Kar wala la tazan, kar kai bakin ciki. Idza ma anta fusta, idan ka samu rabo, fi ukhraka, a cikin lahiranka. Idan rayuwa ta ƙarshe ta maka kyau, to shikenan, kar ka ɗaga hankalinka akan cewa baka samu wani abu na duniya ba. Ai lahiran ita ce abun nema. To da ka in lahira ta yi kyau shikenan. Faman zuhziha anin nari wa udkhila jannata faqad faz, mal hayatud dunya illa mata'un. So da haka duk wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna shine ya rabbanta, faqad fusta kenan. Rayuwar duniya rayuwa ce ta me? Ta rudi, ba komai ba ne ita. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili tushimmu bi sirriha qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalil. Saboda haka mutuwa, in abu akwai abu dan kaɗan ma, to mutuwa ta fi shi kankanta, kaɗan din ma ita ta fi shi kankanta. Saboda haka wulakantacce abu ne, in ka ɗauke shi mai girma to nan ne ka damu kanka, kuma sai ka ɗauke wani abu. Amma ka ɗauki lahiran ka ita ce duniya, ba wani abu ba ne, ba ta ɗaga maka hankali ba, kuma ba zai hana ka same ta ba, ko ba zai hana ka more ta ba in ka same ta ne. Wato zuhudu baya hana jin daɗin rayuwar duniya. Ka fidda ita a ranka, amma kuma in ta zo maka kuma sai ka more ta. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya haramta maka ka ji daɗin rayuwar duniya, ba wanda ya haramta maka ka gina gida mai kyau ko ka hau mota mai kyau ko ka ɗinka riga mai kyau, ba haramta maka. Amma wannan abun da kada ya zama shine a zuciyanka ya mantar da kai lahiranka. Saboda kenan zuhudu a zuciya yake, kamar yadda Imam Malik yake cewa la tashhad ahadan bizuhdi fa inna zuhda la tashhad li ahadin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi. Karka cewa ne yana da zuhudu, zuhudu a zuciya yake. Kuma shine yake cewa abun nan, hassin thiyabaka mastadata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rathisu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdun mujrim. Ka kyautata tufafinka gwargwadon ikon ka, za a daraja ka a karama ka da shi. Sabon tufafinka ba zai cutar da kai ba matuƙar ka ji tsoron Allah. Wani ɗan tsohon tufafinka, diddigaggen tufafinka, bai zai ɗaga darajanka a wajen Allah ba idan kai mujrimi ne, in kai mai sabon Allah ne. Shi Allah zuciyanka yake duba. Inna la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Saboda haka dukiyanka ka duk yanda ka fito, to Allah yana duba zuciyanka ne. So saboda haka ba hana ka jin daɗin rayuwar duniya ba, amma ka guji duniya, kada ya zama yaki halal yaki haram ko ta shagaltar da kai ga barin neman lahiranka. Ɗalibin ilimi dole ya zama yana da zuhudu.
Wani yana faɗa, wannan Ibnu Jama'a ya kawo cikin Tazkiratu Sami wal Mutakallim, yana cewa la yanalu hadha al-ilma illa man kharraba bustanahu wa adala dukkanahu wa hajara ikhwanahu wa mata aqrabu ahlihi wa lam yashhad janazatahu. Ba wanda zai samu wannan ilimi illa man kharraba bustanahu, sai wanda ya rusa gonarsa, gonarsa ta rumti, ya kasa nome ta, wa adala dukkanahu, ya lalata shagonsa, ya buɗe shagon, ya cikin shagon ya lalace saboda neman ilimi. Sannan wa hajar ikhwan, ya kaurace wa ƴan uwansa, kawai shi karatu yake yi, har wani ɗan uwansa na kusa ya mutu bai samu ya je jana'izarsa ba saboda bincike da karatu kawai. To shine zai samu wannan ilimi. Kaga sai da me? Sai da zudu kenan. Ka sa duniya a ranka, ba lalle ka abin nan ka samu ba. To shine ana ya ce idan dai ka samu lahira, to shikenan, duk wannan ba matsala ba ne. Yace falaysa binafi'in ma nilta minha min alfani idha albaqi hurimta. Shine ko? Falaysa binafi'in ma nilta minha, abinda ka samu daga duniya, falaysa binafi'in, bai zai amfane ka ba. Ma nilta minha, abinda ka samu, minha, daga duniya, min alfani, na daga abu mai karewa, falaysa binafi'in, bai zai amfane ka ba, idha albaqi, idan mai wanzuwa, hurimta, aka haramta maka shi. In aka haramta maka lahira, to duniya ba za ta mai ba, ba za ta amfane ka ba. Kar ka zaɓi mai karewa akan wanda baya karewa. Duk daɗin da ka ji a duniya, in ka je lahira aka ƙona ka, ya zama aikin banza. Ya zo a hadisi ingantacce, manzo sun ya ce da a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma ɗan wuta ne. Sai a tsoma shi tsomawa ɗaya cikin wuta, sai a fitar da shi, sai a ce hal zukta na'ima, hal zukta na'ima, shin ka taɓa jin wata ni'ima, ka taɓa jin daɗi a duniya? Ya ce wallahi ai rabbi, wallahi ma marra bi na'ima. Ya ce wallahi ban taɓa jin wani daɗi ba a duniya. Tsomawa ɗaya na wuta ya mantar da shi duk jin daɗin duniya. To kaga mutum ya yi asara kenan. Sannan za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, amma ɗan aljanna ne. Sai a tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin aljanna, sai a fito da shi, sai a ce masa hal zukta busan qattu, hal zukta busan, ka taɓa jin wani wahala a duniya? Sai ya ce wallahi ma marrabi busun qattu, ban taɓa shan wahala ba ne. Tsomawa ɗaya aljanna ya mantar da shi wahalan, shi fi kowa shan wahala a duniya. To duk abin da ka tara a duniya, in dai lahiran ka bai kyau ba, to ba wani amfani da zai maka, domin duniya din karewa take, lahira kuma fa ba ta, tana wanzuwa ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al-ula. Lahira ta fiye maka wato duniya. Shi yasa ko da baka samu duniyan nan ba, in dai kana da tsoron Allah, to zai kwantar maka da hankali, kana tamanin lahira. Amma idan baka da tsoron Allah, ko ka samu duniyan, akwai matsala a gaba. In ko baka samu duniyan ba, to zai zama bawan bawan. Duniyan bata samu ba, lahiran ma kuma bata samu ba. To da haka sai zama kawai ba addini, babu me, babu duniya. Kaga kuma duniyan ba dole ne in ka neme ta ka same ta. Amma in Allah ya haɗa maka guda biyun, shikenan, duniyan kana da kwanciyar hankali, lahiran ma kuma ka same ta, ai addinin ka yana yin kyau. Shine ma ahsana dina wad dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflasa lirrajuli. Mamakin kin duniya da addini in sun haɗu ga mutum, a ce gashi mai addini kuma gashi ya samu abun duniya, ai wannan kaga nurun ala nurin kenan. To mamakin kuma munin kafurci da me, da talauci, ba addini kuma babu arziki. To kaga kai bawan bawan kenan. To in ka rasa wannan ɓangaren, sai ka dawo wannan ɓangaren, ka riƙe wannan ɓangaren, ba ka dawo ba, ka riƙe addinin ka, ko da ka rasa duniya ba abin da zai cutar da kai. Wala tabahaq ma'a sufaha'i yawman fa innaka sawfa tabki in dhahikta. Wala tabahaq, kar kai dariya, ma'a sufaha'i, tare da wawaye, yawman, wata rana, fa innaka, domin kai, sawfa tabki, za ka yi kuka, in dhahikta, idan kai dariya. Ka zauna da wawaye ana ta yin abubuwa na dariya, ana sai su shagaltar da kai. Waye wawa? Waye wawa? Jahili ko? To suna da alaka. Jahili ana ce masa wawa, wawa ana ce masa me? Jahili. Walamma ra'aytu jahla fi an-nasi fashiyan tajahaltu hatta qila anniya jahilu. To amma wauta shine sabon Allah. Abinda ake nufin wannan kenan, abinda ake nufi a shari'a, wauta shine me? Shine sabon Allah. Saboda haka in mutum a'udhu bika an akuna min al-jahilin, kaga daga cikin masu sabawa Allah. To me yasa sabon Allah ya zama wauta? Saboda kana yin abin da zai cutar da kai.
Kana yin abin da zai cutar da kai. Shi yasa Shauki Sami Taimiyya ce wala yusamma al-insanu aqilan illa man arafa al-khaira wa sa'a ilayhi wa arafa ash-sharra wa shanabahu. Ba cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya nemi alkhairi, ya san sharri kuma ya nisanci sharri. To wanda baya neman alkhairi, shi sharri yake nema, ina hankali a tare da shi? To shine wawa kenan. Amma akwai wauta kuma na malamin fikihu ko, wanda ake wa mutum takunkumi na arzikinsa, a masa hajaru ko a masa taflisi. To shi kuma me ake nufi da shi? Shine almabozaranci. Hanyar halal din ne, amma kuma kana barnatar da dukiya. Shine as-safahu tabziru fil amwali fi ladhatin wa shahwatin halali. Shi kuma ka dinga, in an baka kuɗi yanzu ka je ka sayi banza, ka sayi wofi, ka auro wannan ka sake, ka sayi wannan motan ka lalata ta, ka ci wannan abinci, ka sayi wannan abinci ka fara ci ka bar shi, ka sake sayo wani, ka sa wannan, ka zudda wannan. To wannan barnatar da dukiya kenan. To me yin wannan ana ce masa wawa a shari'a, a hukunce hukunce na shari'a. To su ne malaman fiqh suke cewa a sa masa takunkumi. So da haka kar ka yi dariya tare da wawaye, za ka yi kuka. Kuma zama da wawa, ma'ana kar ka zauna tare da wawa. Zama da wawa zai toshe maka basira, don shi ba da basira, dole za ka koyi wautansa. In ka zauna da mai basira za ka ƙara basira. In ka zauna da malami za ka ƙara ilimi. In ka zauna da jahili za ka ƙara jahilci. In ka zauna da wawa, kana zama da wawa, to za ka ƙara mai wauta, ko za ka koyi wauta. Shi yasa Imam Malik cikin wa'inda ya ce kar a ɗauki ilimi wurin su, daga ciki akwai as-safihu yulinu safhahu, wato wawa mai bayyanar da wauta, kar ka yadda ka ɗaukar, ko malami ne kar ka yi karatu a wurinsa, domin za ka koyi wauta, ballantana kuma idan jahili ne. To saboda haka in kana zo, shi wawa shine ya kawo wannan abun dariyan, in ku zauna a majalisi a kawo wannan ayi dariya, ayi wannan kwaban, ayi wannan batsan, ayi wannan rashin kunyan, ayi menene, kai kana ta dariya kana ga abun kirki ne. To kana ɗaukan ɗabi'unsa ne, kai ma za ka zama wawa. Kuma sannan yana shagaltar da kai ga barin abun da zai amfane ka, kana yin abun da ba zai amfane ka ba. To saboda haka kar ka dinga dariya tare da wawaye, za ka yi nadama, wata ran za ka yi kuka, za ka yi nadaman ina ma baka zauna da wa'innan wawayen ba, ka zauna da masu hankali, masu basira. Lokaci yayi ne? To za mu tsaya nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai an gaji ai, ina ganin in dai ba tambaya yana da alaka da karatu ba, sai dai wanda yake da alaka da abin da muka, ko wani abu da bai fito ba. Na'am? Babu, eh. Ni ina gaba sai mun takura kama mun bayan azhar ma. Ba kuna nan gobe ma? Sai mun yi mangariban da ishan zai yi ai.
Shikenan.
A bayan azhar an gaji ai, ka kwana ba kai bacci ba, ka yi nazari da asuba, ka je ka jaraba, ka kwanta.
Magariba da
Yawa, ka kwanta bayan azhar ka yi bacci, bayan la'asar sai ka tashi da himmanka da nishaɗinka. Kaga irin ba in mun yi bayan magariban nan ba za mu yi irin na yau ba ne, kaga yau an wuce isha din ai. To tun da minti 50 ne ko da 5, kaga za mu gama dab da kafin ƙarfe 8 mun gama halkan farko, a nan za mu yi magariba. Ana yin sallah kuma sai mu yi na biyu, zuwa dai 9 an tashi insha Allah. Ina ganin haka zai fi mana, amma in ka ce bayan azhar akwai takura, akwai gajiya kuma a ciki. Insha Allah dai za mu karanta, sai za mu dinga takaita bayanin domin mu samu mu sauke wato ainihin littafin insha Allah. Ina ga mu za mu iya yin darasi biyu mu sauke shi.
Insha Allah.
Eh, in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.